أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama ta fara karatun wannan littafi wanda ake masa laƙabi da Al-Akhbari. Wannan littafi ne wanda yake da mahimmancin gaske ga ɗalibin ilimi a ce ya yi mururi da shi. Littafi ne da yake karantar da yadda mutum zai yi ibada ala basira, ma'ana mutum zai gudanar da ibada, bautar ubangijinsa a bisa ilimi, wanda mawallafin littafin ya dogara wajen wallafa littafin nasa akan mazhaba da yake kai, wanda ita ce mazhabar Imam Malik bin Anas rahimahullah, wanda wannan mazhaba ɗaya ce daga cikin mazahib wanda suke almashhura, ma'ana mazhabobi wanda suke shahararru, wanda suke sanannu, kuma ɗaya ce daga cikin mazhabobi huɗu waɗanda suke mafi shahara a cikin sauran mazhabobi. Imam Malik bin Anas, mabocin wannan mazhaba, yana ɗaya daga cikin manya-manyan gaggan malaman da duniyar ilimi ta yi mururi da su, wanda asalin sunansa shine Abu Abdullah Malik bin Anas bin Malik bin Amir al-Asbahi al-Himyari al-Madani. An haife shi hijira tana da shekara 93, ya rasu hijira tana da shekara 179, wanda yana daga cikin abubuwan da ake tunawa dangane da wannan bijimin malami shine abubuwa da ya bari na ilimi, wanda littafinsa Al-Muwatta, wanda ɗaliban ilimi da ma wanda ba ɗaliban ilimi ba kusan sun san shi, yana ɗaya daga cikin ma'ana wallafa ta farko a ilimin hadisi. Yana daga cikin mafi farko farkon abin da aka wallafa akan ilimin hadisi. Imam Malik bin Anas, malamai da yawa sun masa yabo saboda cancantarsa ga wannan yabo din. Daga cikin wanda suka yaba masa akwai ɗaya daga cikin mabota wannan mazhaba guda huɗu, wanda shine Imam Shafi'i, yake cewa idza dhukira ulama, idan aka ambaci malamai, aka zo ana kiran malamai, to fa ka sani fa Malikun najm, Imam Malik shine tauraron malamai, shine tauraro na malaman nan, ma'ana shine yayi fice a cikin su. In ana ambatan malamai, to fa aka yi maganar Imam Malik to an je ƙarshe. Abinda Imam Shafi'i yake nufi kenan. Imam Zahabi rahimahullah yake cewa majtama'a tullabul ilm, ɗaliban ilimi ba su taru ba, ala muhaddisin, a bisa wani ma'ana malamin hadisi, ijtima'ihim ala Malik, kamar ma'ana yanda suka taru a Imam Malik. Ɗaliban ilimi gaggawa da duniya take ji da su, su je su sa gwiwoyinsu a ƙasa don neman ilimin hadisi a gurin wani malami. Imam Zahabi yake cewa ba a yi malamin da ya tara ɗaliban ilimi na gaske yana karantar da su ilimin hadisi kamar Imam Malik bin Anas rahimahullah. Haka Yahya bin Ma'in yake cewa huwa amirul mu'minina fil hadith, yake cewa ai Imam Malik in ana magana sa to shine amirul mu'minina a ɓangaren hadisi. In aka ce amirul mu'minin, ma'ana shine shugaba jagaba, wanda duk wani wanda ba shi ba a wannan ɓangaren a kasansa yake. Imam Malik, ma'ana yanda ya shahara a ilimin hadisi, haka nan ya shahara a ɓangaren ilimuka wanda suke da dama, musamman ɓangaren abin da ya shafi fiqh, ilimin fiqh, wanda ilimin hadisi yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke irgawa a matsayin silsila ta riwaya wacce take mafi tsada, wacce take ɗaya daga cikin ma'ana silsila mafi tsada a ilimin hadisi, shine a ce ma Malik ya rawaito daga Nafi', daga Ibn Umar, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga wannan silsila ilimin hadisi, to ɗaya ce daga cikin silsila mafi tsadan da ba a kokwanton hadisi idan ya zo ta wannan silsila din. A ce maka Malik an Nafi' an Ibn Umar an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Don haka a taƙaice dai wannan shine abin da ya shafi ma'abocin wannan mazhaba, wanda shine Imam Malik rahimahullah. Ɗalibin ilimi a mataki na farko, kamar yadda malamai da yawa suke ba da shawara, babu laifi ya karanci fikihu na mazhaba, ko babu laifi ya yi taƙalidanci a mazhaba a abin da ya bayyana gare shi. Saboda da a ce zai mana zai yi ƙoƙarin cewa sai ya haɗa mazhabobin gaba ɗaya ya yi muƙarana kafin ya dogara mana da abin da zai aikata, to hakika wani abin zai bashi wahala. Mataki na iliminsa ba dole ne ya bashi wannan damar ba. Don haka abu mafi sauƙi shine mutum ya karanci mazhaba ya fahimce ta. In ya karanci mazhaba da fikihunta a hankali, lokacin da Allah madaukakin sarki ya buɗa masa, zai samu dama ya karanta abin da ake ce masa fiqhul muqaran, wanda shine fiqhu da yake hada tsakanin mazhabobi. Ma'ana zai nuna maka abin da Imam Malik ya ce a wannan matsala, Imam Ahmad ya ce, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal. Sannan zai kawo maka hujjojin kowanne ɗaya daga cikinsu. A matsayin ka na ɗalibin ilimi sai ka ɗora akan tare ka duba ga wanne ne hujjarsa tafi ƙarfi, ko kuma wanne ne malamai suka rinjayar da hujjarsa, sai ka bi wannan abin da yake kai. Don haka abin da yake mutum wanda Allah madaukakin sarki ya ɗora mana mu bi shi a komai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik da kansa ya je shi kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, ya nuna kabarin yake cewa babu wani mutum da mana face ana ɗauka daga gurinsa kuma a miyar masa sai ma'abocin wannan gida. Ma'ana a duk duniya babu wani mutumin da komai ya faɗa za a bi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nuna kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai ake masa irin wannan bi na komai da komai, abin da ya faɗa za a bi ba tare da an rarrabe ba. Amma Imam Malik za mu ɗau wani abu daga cikin masail da ya tafi a kansu, a wani gurin kuma za mu bar shi. Imam Malik idan ka duba mazhabar Malikiya za ga akwai abubuwan da ma'ana malamai, ma'ana wannan mazhaba ta saba da fahimtar da yawa daga cikin malamai, musamman abin da ya shafi ma'ana masail na azumin sittu Shawwal, masail na abin da ya shafi azumin ayyamul bid, ma'ana ranakun farin wata ɗin nan da ake azumta, abin da ya shafi riƙe hannu a sallah, da wasu daga cikin matsaloli, abin da ya shafi yanka dabba a lokacin da ma'ana wani abu ya buge ta tana shirin tana shure-shure ko ta faɗo daga sama ko wani makamancin haka. Duka wannan masail ne waɗanda za a ga malamai sun ma'ana sun tafi akan sabanin abin da wannan mazhaba take kai. Don haka ma'ana sanin abin da ya shafi mazhabar yana da muhimmanci. Da haka wannan littafi da za mu karanta littafi ne da yake karantar da ma'ana yake karantar da ibada akan mazhaba ta Imam Malik. Da haka ya kamata mu san wannan a farko, kuma ya kamata mu sa akan a ran mu cewa ma'ana wannan mazhaba da za mu karanta duk abin da kuka ga mun faɗa na hukunci na hukunce hukunce da aka kawo tufa akan fahimtar mazhaba ne ta Imam Malik rahimahullah. Abin da yake da buƙatar a nabbahar insha Allah idan muka zo kansa za mu nabbahar gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu. Mabucin wannan littafi wanda shine ake ce masa Abdurrahman bin Muhammad al-Akhdari, ma'ana wannan sunansa kenan. Ɗaya ne daga cikin gaggan malamai da Allah madaukakin sarki ya azurce mu da su ma'ana a Afirka, wanda malami ne ba Afirka ɗan ƙasar Algeria, wanda aka fi sananta da ma'ana Aljazair a yanzu. An haife shi ma'ana shekara ta 918 Hijiriya, wanda yake daidai da shekara ta 1512 a miladiyya, kenan yanzu wajen shekara 500 da wani abu da rasuwarsa. Wanda yana daga cikin ma'abota wani gari da ake ce masa Baskara, ɗaya daga cikin mana states da yake Algeria, wanda malamin yana da littafin da ya wallafa bayan wannan littafin Akhbari wanda suke masu yawa. Daga ciki akwai nazum na Sulamul Munawriq, wanda ko kuma As-Sulamu fil Mantiq kamar yadda wasu malamai suke faɗa masa. Mana littafi ne wanda yake mashhuri a ilimin mantiki, littafi ne wanda yake ya shahara ma'ana a ilimin mantiki, littafi ne takaitacce wanda ya ƙunshi fa'idoji masu yawa akan ilimi na mantiki. Haka kenan banda fikihu yana da ma'ana yana da ma'ana ta cewa abin da ya shafi ilimi na mantiki.
Sannan bayan ya yi littafin shi da kansa ya zo ya masa sharhi. Sannan yana da littafi a ɓangaren ilimin balaga wanda ya sa masa suna Al-Jawahirul Maknun. Sannan ma'ana ya masa sharhi hima bayan ya wallafa shi. Sannan kuma yana da ilimi, yana da littafi a ɓangaren abin da ya shafi ilimin rabon gado wanda ya sa masa suna Ad-Durratul Bayda fi ilmi al-Fara'id wal Hisab. Wannan ilimi ne da ya shafi rabon gado, shi ma malam ma'ana yayi wallafa a wannan ɓangare. Wannan yake nuna mana cewa malami ne wanda yake da ma'ana malami ne mutafanni, malami ne wanda yake da ilimi a fannoni da dama. Sannan bayan ya yi wani littafin shi ma ya ƙara yi masa sharhi da kansa, ma'ana littafi na Ad-Durratul Bayda shi da kansa yayi sharhi a wannan littafin. Sannan yana da littafin nan da muke karantawa wanda shine Al-Akhdari, wanda ma'ana sunansa shine Mukhtasarun fil Ibadati ala madhhabi Imam Malik, wanda ma'ana takaitaccen littafi da yake karantar da ibada akan mazhaba ta Imam Malik bin Anas rahimahullah, wanda shine wannan littafi da yake gaban mu. Imam Al-Akhdari ya rasu a shekara ta 900, a shekara ta ma'ana shekarar hijiriya kenan, shekara ta 983, wanda yake daidai da shekara ta 1575 miladiyya. An binne shi a wani guri da yake can wani gari da ake ce masa Pontius a can ma'ana Aljazair kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya rahamshe shi. Malam ya buɗe littafinsa kamar yadda al'ada ne ta malamai koyi da Alƙur'ani, ma'ana gurin buɗe littafi da bismillah. Ya buɗe littafinsa da bismillah, yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙur'ani ya buɗe, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe shi da wannan ma'ana kalma mai tsada mai daraja ta bismillah. Daga nan malamai suka samu duk sanda za su wallafa wani abu na ilimi ya su buɗe shi da wannan littafi. Abin da yake nufi shine da sunan Allah Ar-Rahman, wanda yake mai rahama, Ar-Rahim, wanda yake mai jin kai. Bayan malam yayi bismillah kai tsaye sai ya juya zuwa ga salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wassalatu wassalam, ma'ana tsira da aminci su tabbata. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, ma'ana tsira da aminci su tabbata a mafi ɗaukakar annabawa wal mursalin da kuma ma'ana manzanni. In aka ce ma'ana annabawa da manzanni, annabta wata daraja ce wacce take ƙasa da daraja ta ar-risala. Ana cewa mutum annabi kamar yadda malamai sun yi saɓani ma'ana wanda yake mai yawa akan waye annabi, waye manzo. Annabi shine, wasu malamai kamar yadda suka faɗa, shine wanda ya zo shi ya jaddada, ma'ana shine wanda ya zo shi ma'ana dan ya jaddada shari'a ta wani annabi da ya gabace shi, wanda annabin ya zo da littafi da shari'a, sai a turo wani annabi ya zo shi ya ma'ana karfafi ya karantar da mutane wannan shari'a da wannan littafi da annabin da ya zo gabayansa ya bari. Wanda manzo kuma shine wanda aka bashi sabuwar shari'a, aka bashi sabon littafi, kamar yadda aka ba manzo Allah Qur'ani, aka ba wa Annabi Musa ma'ana At-Taura, aka ba Injila annabi Isa da sauran annabawa, tsira da amincin Allah tabbata a gare su. A wata nuskar kuma malam ya buɗe littafinsa ne da hamdala, yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, bayan bismillah kenan, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. In aka ce al'alamin su ne dukkan wani abun da ma'ana ba Allah ba. In ka cire Allah Maɗaukakin sarki, dukkan wani abu, mutum, aljani, mai motsi, marar motsi, dukkansu ana ce masa al'alam. Kullu ma, kamar da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa kullu ma siwa Allah fa huwa alam, dukkan wani abun da ba Allah ba to wannan abun ya shiga cikin ma'ana dangi na talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci sabbata akan sayyidina shugabanmu Muhammadin, wanda shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimin nabiyyin, ma'ana cikamakin annabawa, wanda daga shi babu wani annabi da za a ƙara yi, daga shi an rufe ƙofa. Duk wanda ya da'awar annabta bayansa to hakika wannan makaryaci ne kuma bai halatta a bi shi ba, domin Allah madaukakin sarki ya cike, ma'ana ya cike annabta. Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Allah madaukakin sarki yake cewa annabi Muhammad bai kasance Baban ɗaya daga cikin ma'ana mazajen ku ba, sai dai shi ma'ana manzo ne na Allah kuma cikamaki na annabawa, ma'ana wanda babu wani annabi da zai zo shi bayansa. Malaka cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da ke wajaba akan wanda yake mukallafi. Idan aka ce mukallafi, shine wanda yake almulzam, wanda aka lazimta masa yin wani abu. At-taklif kuma shine al-ilzam, lazimta wani abu. Mutum akwai matakin da zai kai ya zamto an lazimta masa wani abu wanda yake dole ne ya yi shi, wajibi ne ya yi shi. To duk mutumin da aka ɗora masa abu dole sai ya yi wannan abun, to ya ce wannan mutumin mukallaf. To waye ne mukallaf? Wa ake nufi da mukallaf? Malamai sun yi bayani kamar da Ibn Ashur yake cewa ma'ana mutum yana zama mukallafi wanda nauye-nauye na shari'a yake hawa kansa, wajibi yayi sallah, wajibi yayi azumi, wajibi yayi zakka, wajibi yayi dukkan wani abin da yake na dole wanda Allah madaukakin sarki shar'antawa bayansa, dole yayi shi. Mutum yana kaiwa wannan mataki ne idan ya cika, idan ya ma'ana ya samu ɗaya daga cikin sifofin da ya irga su, yake cewa wa kullu taklifin bi shartil aqli, ma'ana dukkan wani ma'ana taklif, wani nauyi da yake hawa kan mutum, to fa da sharadi. Sharadin na farko shine al-aqli, shine ya zama mai hankali. Saboda mahaukaci shari'a ba mukallaf ba ne, ba na ba lazumta masa wani abu da zai aikata shi na dole ba. Ma'al bulughi, tare da kaiwa ma'ana shekaru na balaga, shekaru na balaga ko kuma tare da kaiwa balaga. Ma'ana balaga tana tabbata ne a mutum da ɗaya daga cikin abubuwan da ya irgo mana, ya ce bidamin aw hamal, ma'ana da jini, mace ta fara ma'ana jinin al'ada, aw hamal, ko kuma ma'ana ta ɗauki ciki. Idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan, to wannan za ce ta kai shekaru na balaga in mace ne. Aw bi maniyin, ko kuma maniyi ya fita a jikin mutum. Aw bi inbati sha'r, ko kuma fitar ma'ana fitar gashi daga jikin mutum, daga ko ina an banda gashin kai, inda wani gashi ya bayyana a jikin mutum, gashi na gemu ko gashi na wani guri daga cikin ɓangarorin jikin mutum, to a wannan lokacin alama ce ta cewa wannan mutumin ya kai shekaru na balaga. Aw bi samani asharatin, ko kuma ma'ana da kaiwa shekara 18, shine aw bi thamani asharatin haulan zahar, ko kuma da kaiwa shekara 18. Idan mutum ya kai ɗaya da ya cika ɗaya daga cikin waɗannan, ma'ana jini ko ciki ko mani ya fita, ko kuma gashi ya fita a jikin mutum, ko ya kai shekara 18, idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to sai a ce mutum ya kai shekaru na balaga. Shine ke cewa kullu taklifin bi shartil aqli ma al bulughi bi damin aw hamali aw bi maniyin aw bi inbati sha'r aw bi thamani asharatin hawlan dhahar. To wannan mutumin da ya kai wannan mataki, ya cika wannan abubuwa, ko kuma ya siffanta ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, shi ake ce masa al-mukallaf. To mala yake cewa abu na farko da yake kan mukallafi wanda ya kai wannan mataki shine tashihu imanihi, inganta imaninsa. Abin da ake cewa imani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a tambayar da Jibril ya masa, menene imani? Manzo Allah yake cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe ta ranar tashin alkiyama, da yin imani da ƙaddara ta alkhairi da kuma sharri. Wannan shi ake cewa al'iman a jimlace, shi ake cewa imani a taƙaice. Imani na farko da mutum zai fara ingantawa shine imani da Allah Maɗaukakin sarki. Ka yi imani da samuwar Allah cewa akwai shi. Ka yi imani da ma'ana uluhiyarsa cewa shi ne ya cancanta a bauta masa ba tare da an haɗa shi da wani ba. Ka yi imani da cewa ma'ana abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a kansu na gaibu gaskiya ne. Ka yadda cewa tashin alkiyama gaskiya ne, auna ayyuka a mizani gaskiya ne, tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ne, tambayar kabari gaskiya ne. Wa'annan abubuwan ma'ana da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da labarinsu na gaibu, kai imani da su. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi, wanda suke yin imani da gaibu. Kai imani da wannan, ma'ana kai imani da samuwar Allah, Da ma'ana da cewa shi kaɗai ya cancanta abota masa, sannan ka yi imani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da labari a kansu na gaibu. Imani na biyu shine imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo a cikin littafin sana Al-Usul Salasa, yake cewa yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ta'atuhu fi ma amar, kai masa biyayya cikin abin da ya umarta, wa tasdiquhu fi ma akhbar, ka gaskata cikin abin da ya ba da labari. Duk abin da ya ce ayi, to ka mana ya ce zai faru, kai da cewa wani abin zai faru. Wa jtinabu ma naha anhu wa zajar, da nisantar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani ya tsawatar a kansa. In ya ce a bar kaza, to ka nisanci wannan abin, kar ka aikata shi. Wa alla yu'badu Allah illa bima shara, kuma kar a bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. Idan aka ce ma yi kaza, manzo Allah yayi, manzo Allah yayi umarni a yi shi, eh to sai kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata wannan abun ba, wasu ne daga ba su suka kirkiro to wannan abun sunansa bid'a, sai ka watsar da shi, kar ka aikata shi. Wannan shine cikakken imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka yi haka ba, ka ɗauki wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, ka aikata shi da sunan ibada, to hakika ka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana tuhumarsa da cewa bai isar da wannan abun ba. Imani da mala'iku shine ka yi imani da cewa akwai su, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani, kuma ba sa saba wa Allah cikin abin da ya umarce su, kuma ma'ana suna aikata duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da shi. Sannan ka yi imani da ma'ana manzanni gaba ɗayansu, cewa duk manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani da ma wanda bai ba mu labarinsu ba, gaskiya ne, an yi su, kuma abin da suka zo da shi shine addinin musulunci. Tun daga kan ma'ana manzo na farko Annabi Nuh har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da suke karantarwa ɗaya ne, shine tauhidi, ma'ana shine ta Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Wannan dukkanin risala akai, ma'ana dukkanin risala ta manzanni bata bambanta akan wannan mabda ɗin ba. Ma'ana dukkanin annabawa sun zo ne don su karantar da bayin Allah cewa lalle wannan abin bautar nasu shi shi kaɗai ne, bai halatta ba a haɗa shi da wani abu a cikin bauta. Abin da yake bambanta daga shari'ar wani annabi zuwa wani annabi shine abin da ya shafi ma'ana far, ma'ana abin da ya shafi sifar yanda za a yi ibada. Wasu daga cikin ma'ana manzan da suka gabata ba sallah biyar suke yi a yini ba, mu kuma yin sallah biyar muke yi a yini. Wasu daga ciki abin da ya zo musu shine littafi na ma'ana at-taura, mu kuma abin da ya zo mana shine littafi na alqur'ani. A wannan gurin shine ake samun bambanci. Da haka duk annabawan da suka zo su dole kai imani da su, mana ka yadda cewa risalar da suke ɗauke da ita nan ta kaɗai ta Allah madaukakin sarki gaskiya ne. Wannan shine imani da manzanni. Kai imani da samu wasu, kuma kai imani da ma'ana abin da suke, abin da risalar nan nasu ta ɗauka na cewa Allah madaukakin sarki shi kaɗai ake ma'ana kaɗaitawa wajen yin bauta. Imani da ranar lahira shine ka yadda cewa akwai ma'ana wata rana da za ta zo Allah Maɗaukakin sarki ya titsiye bayi ya musu sakamako akan duk abin da suka aikata na alkhairi ko kuma sharri. Sannan imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri shine Allah Maɗaukakin sarki abin da ya same ka na alkhairi ka yadda daga wajensa ne, haka abin da ya same ka na sharri ka yadda cewa babu wani wanda ya sai dora maka abin da Allah Maɗaukakin sarki bai dora maka shi ba. Wannan shine abin da ake cewa imani da kaddara. Don haka ma da yake cewa abu na farko a mukallafi shine ya inganta wa'annan abubuwa, ya inganta imaninsa, ya inganta imaninsa. Wannan idan imanin mutum bai inganta ba, to fa babu zancen ibada. Kaga hikima ta malam kenan, maimakon ya shiga bayani akan ibadar sai ka maka abin da ibadar ba za ta inganta ba sai da shi. Shine imani. In za ka yi shekarar 1000 kana bauta, matuƙar ka rasa wannan abu na farko, yin imana ingantaccen imani, to kana yi ne a banza. Matuƙar baka yadda cewa Allah madaukakin sarki shine abin bauta ba, baka yadda da manzala sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa ba, to hakika abin da kake yi na bauta Allah madaukakin sarki ba zai karɓi wannan abun ba, saboda ka rasa ma'ana abu na abin da yake shine sharadi na karɓan wannan ibada taka. Malai ce to abu na biyu bayan mutum ya inganta imaninsa sai kuma me? To abu na biyu shine summa ma'arifa, sannan mutum ya sani, ma'ana mutum ma'ana bayan ya riga ya san cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki Shi ma'ana lalle abu na farko da ya kamata ya yi shine inganta imani. Sai ma ya ce summa ma'rifatu, sannan mutum ya sani ma yuslihu bihi farda ainihi, abin da zai inganta farillansa na ain da su. In aka ce fardu ain, farilla ta ain ita ce farillar da wani baya iya ɗaukewa wani, farillar da dole kowa sai yayi. Akwai farilla wacce take wani zai iya ɗaukewa wani, abin da ya shafi kamar misali sallar jana'iza, in wasu suka taru suka yi shikenan sun ɗaukewa wasu. Amma akwai farillar da kowa dole sai yayi, kamar sallar azhar, kamar salloli biyar da suke na yini, kamar azumi, wani ba zai maka ba ko kuma mana ya ce ya ɗauke maka, dole sai kayi, dole sai kayi da kanka. Shi yasa malam da ya kawo mana sai ya buga mana misali, ya ce ka ahkamis salah, kamar hukunce hukuncen sallah, wannan dole ne ka san su. Akwai ilimi wanda yake ma'ana ba na dole ba, akwai kuma ilimi wanda yake na dole. Akwai ilimin da yu'dar, ana iya yin uzuri akan mutumin da bai san shi ba. Akwai ilimin da kuma babu uzuri ga mutumin da bai san shi ba. Ilimin da mana yake da ake da mana yake da mana ilimi wanda yake ana iya mutum uzuri idan bai san shi ba, shine ilimin da ba shi da alaƙa da farillansa na dole. Kamar misali sanin ilimi na kasuwanci. Ilimi na kasuwanci wannan idan kai ɗan kasuwa ne yana da kyau ka san shi, mana ka sanya menene halal, menene haram, me ya kamata kai, me ya kamata ba kai ba. Idan baka sani ba, ka gina kasuwarka a ƙarƙashin wani wanda ya sani, shikenan ya ɗauke maka. Kai baka da ilimin kasuwanci, kana da kuɗi, ga wani ko malami ne yana da ilimin kasuwanci, kuka haɗu kuka yi kasuwa nan da shi, shikenan wannan mutumin ya ɗauke maka. Kaga kenan wannan ba farilla ce ma'ana da take kan kowa ba. Amma akwai ma'ana ilimi na wanda dole, kaga ilimin wancan ya ɗauke maka ilimin ka. Amma akwai ilimi na wanda dole ne kowa ya san shi, shine kamar hukunce hukuncen sallah da malam ya faɗa. Dole ne mutum ya san ya zai yi azhari, ya zai saloli biyar na yini, ya zai yi azumi, ya zai yi zakka, duk wani abin da suke na farilla dole ne mutum ya san hukunce hukuncen da suke ƙarƙashin su. Wa tahara da tsarki, wa siyam da azumi. Mana wa'annan abubuwan malam ya buga mana misali da farillan ayin, farillai na ayin, wa'annan abubuwan dole mutum ya kiyaye su. Wa yajibu alaihi, malam ya ce ya wajaba a gare shi an yuhafiza, ma'ana ya kiyaye, ma'anar yuhafiz ay yudawi, ma'ana ya dawwama gurin kiyayewa. Me zai kiyaye? Ala hududillahi, ya kiyaye iyakokin Allah. In aka ce iyakokin Allah, abin da ake nufi shine al-ma'murat wal manhiyat, abubuwan da ya umarni da abubuwan da ya hana. Abubuwan da ya umarni ya tsaya akan wannan umarnin, kar ya yi kari. Azhar raka huɗu, tsaya akan raka huɗu. Kayi azumin Ramadan lokacin da wata ya kama, kar ka canja wannan lokacin, ka tsaya a kansa. Haka na almanhiyat, shan giya ba kyau, to kar ka sha. Zagi, cin mutunci babu kyau, to ka tsaya kar ka yi shi. Shine abin da ake cewa ma'ana hududillah, iyakar da ya saka ta cewa kar a ketara, to kar ka ketara ta. In umarni ne, to ka tsaya kan wannan umarnin bidabt. Idan hani ne, to ka tsaya kar ka fada cikin wannan hani din. Shine an yuhafiza ala hududillah, ya kiyaye iyakokin Allah madaukakin sarki. Malam bayan ya faɗi wannan magana sai ya zo ya yi sharhinta da kansa, ya ce wa an yaqifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi. Wannan kamar ma'ana sharhi ne na ma'ana kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah, kamar ka mai malam ka ce to ya za mu kiyaye dokokin Allah, ce to ga nan bayani. Mutum ya tsaya inda amrihi, a inda aka umarce shi, kar ya yi ƙari. Wa nahyihi, da inda aka hane shi, kar ya ketara, ya tsaya a wannan waje. Shine abin da ake nufi da kiyaye dokokin Allah. Wa ya tuba ila Allah subhanahu, sannan ya tuba zuwa ga Allah subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Mutum ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya nemi gafararsa, ya tuba zuwa gare shi. Tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki da Allah madaukakin sarki yayi umarni da cewa ma'ana mu tuba zuwa gare shi, yake cewa ya allazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Abinda ake nufi da ma'ana tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki shine malam shi da kansa yayi bayani, ma'ana a can za mu zo mu gani insha Allahu yanda yi bayanin menene tuban kuma ya ake yin wannan tuba din. Ma'ana malam zai kawo mana bayanin a nan gaba, ba sai mun tsaya a kansa mun yi dogon bayani ba insha Allah. Yaushe mutum zai tuba? Qabla an yaskhata alaihi, kafin Allah madaukakin sarki yayi fushi da shi.
Akwai mataki da mutum zai kai yana zunubi, Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi da shi. Daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki akwai fushi, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yakan iya yin fushi da bawansa saboda wuce gona da iri dai a cikin zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. To mutum kafin ya kai wannan mataki da Allah Maɗaukakin sarki zai yi fushi da shi, to ya kamata ko kuma ya wajaba ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Dukan mu masu sabo ne, amma mafi alkhairi masu sabo su ne wanda suka yi suna komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki su nemi gafararsa. Da haka malai ce qabla an yaskhata alaihi, kafin ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yayi fushi da mutum, ya kamata ya nemi gafararsa ya tuba zuwa gare shi. Wa shurutut tauba, to ga nan da malam zai bayanin abin da ma'ana tuba din. Malai ce wa shurutut tauba, sharuɗa na tuba, sharuɗa na tuba, ma'ana yanda tuba na gaskiya yake shine annadamu ala ma fat, mutum yayi nadama akan abin da ya wuce. Kar mutum ya tuba kuma bayan ya tuba yana jin cewa ai abin da yake kai kafin ya tuban nan yafi abin da ya mana yafi tuban nan nasa. Ai da san da kafin na yi kaza, ai mana na kaza, mana da kafin na daina shan giya ai na fi jin daɗi fiye da yanzu, ko kuma rayuwa ta kafin na daina kaza ai tafi akan yanda nake yanzu. To idan mutum ya zama mana yana jin haka, to hakika tuban nan nasa bai tubu ba, bai yi ba. Dole mutum ya zama abin da ya bari na zunubi ya ringa kyamarsa, ya ringa jin cewa lalle fa abin da ya bari ɗin nan shine mafi kaskanta fiye da abin da yake kai yanzu. Shine annadamu alama fat, mutum yayi nadama akan abin da ya wuce. Bayan mutum yayi nadama akan abin da ya wuce, mala ce wan niyya, da amana nufi, ma'ana mutum yayi nufi Allah ya auda cewa ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba. Bayan mutum yana dama kuma ya sa a zuciyarsa cewa wannan abin da ne na zunubi ba zan koma ba. Amma mutum misali yanzu ya yi zunubi sai ya tuba, amma a zuciyarsa yana da garanti, yana da yaƙinin cewa fa insha Allah goma fa za a je a yi wannan zunubin, to hakika wannan tuban nasa bai yi ba. Dole mutum ya sa niyyar cewa ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba. Shine wan niyyatu Allah ya'uda, da niyyar cewa ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba. Wa an yatruka al-ma'siyah, kuma mutum ya bar sabo, ma'ana wannan saban da yake aikatawa, kar mutum ya ce to shikenan insha Allah zan ci gaba da wannan saban, gobe zan tuba, ko kuma zan ci gaba da yi bayan na gama wanda nake kan nan yanzu tuba. Mutum idan dai har tuban gaskiya ne, ana so an yatruka al-ma'siyah, mutum ya bar sabo fi sa'atihi, a wannan lokacin nasa, mana a lokacin da yake kan saban, a lokacin zai bar wannan sabo din, ba tare da ma'ana ya ce bari zuwa wani lokaci, ya sa wani lokaci ba. In kana mutalabbisan biha, in ya kasance ma'ana yana cuɗanya da ita, ma'ana yana kan yin saban kenan, yana kan shan giya ba zai ce bari yana ƙara yana sha ta yau da ta gobe tuba ba, yana kan zina ba zai ce to shikenan bari in na yi da wancan shikenan na rufe ba. A'a, daga lokacin da ya gane cewa lalle abin nan da yake kuskure ne ya kamata ya tuba, to a lokacin ya waje ya tuba ba tare da ya sa wani lokaci da zai tuba a nan gaba ba. Wannan idan ya zamto tsakanin bawa da Allah ne, shine wa'annan sharuɗa. Sharaɗi na farko, mutum yayi nadama. Sharaɗi na biyu, mutum yayi azamar cewa ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba. Sharaɗi na uku shine gaggawa wajen barin wannan zunubin, kar mutum ya ce sai a nan gaba zai koma. Wa'annan su ne sharuɗa na tuba idan ya zamto laifin nan tsakanin bawa da Allah Maɗaukakin sarki ne. Idan kuma ya zamto tsakanin bawa ne da mutum, ka ci mutuncin wani, ka sace wa wani abinsa, to fa akwai ƙarin wani sharaɗi da ya ka cika shi akan wa'annan guda uku. Shine abin da malamai suke ce masa raddul mazalimi ila ahliha, miyar da mana wannan abin da kai na zalunci zuwa ga ma'abotansu. In sata ne, miyar masa da abin da ka sata, wani ni na ɗauki abin ka gashi nan ka yafe min, sai kuma ka je ka cika wancan sharuɗan guda uku. In zagi ne, ka nemi afuwarsa, sai Allah madaukakin sarki shi ma ka cika wannan sharuɗa da ka faɗa da aka irgo a baya, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi gafararka. Domin shiga haƙƙin wani da kai, ai ka saba wa Allah, kuma ka saba wa wanda ka shiga haƙƙinsa. Saba wa Allah da kai shine Allah ya hana ka kuma ka aikata. Ma'ana laifin da kai kuma haƙƙin wannan mutumin shine ka cutar da shi ta hanyar zaginsa, ta hanyar masa sata, ta hanyar yi masa abin da bai dace ba. Don haka waɗannan abubuwa da malam ya irgo, ma'ana su ne abin da ake ce musu sharuɗa na tuba. Wala ya hillu lahu, mala ya ce bai halatta ga mutum ba an yi akhira taubata, ya jinkirta tuba, ya ce bari sai nan zuwa lokaci kaza zan tuba.
Wala yaqul, ko mutum ba zai ce hatta yahdiyanillah, har sai Allah madaukakin sarki ya datar da ni ba, har sai Allah madaukakin sarki ya shiryar da ni ba. Mutum ba zai faɗi haka ba. Ba zai ce ai yanzu Allah madaukakin sarki ai shine mai shiryarwa, dan haka in Allah ya za mu shirya, za mu shirya a nan gaba. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ma'ana abin da Allah madaukakin sarki ya baka na iko da ƙarfi da hankali da tunani, ai ya baka su ne don kai aiki da su wajen yin abin da ya dace. Don haka dole ka yi tunani, ma'ana ka gane ga mai kyau ga mara kyau, ka yi iya ƙoƙarinka wajen barinsa. Da haka ma'ana barin ma'ana abubuwa a hannun Allah, ma'ana barin kaddara gaba ɗaya ka ce ai Allah madaukakin sarki shine zai yi, mu kawai namu ma'ana kamar ganye ne akan bishiya sai inda iska ta kaɗa shi. Wannan kuskure ne, wannan aqida ce wacce take ta murji'a, aqida ce wacce take haƙiƙa ne ta wanda suke yan jabariya, ma'ana haƙiƙa aqida ce wacce take ma'ana wanda take ma'ana aqida ce marar kyau, cewa kawai zan ta abu sai ran da Allah madaukakin sarki ya kawo shirya. Da haka malai ya ce mutum kar ya yadda ya fada cikin wannan masu faɗan wannan magana, ya ce hatta ya hadina Allah, har sai Allah ya shiryar da ni. Kar mutum ya yi haka. Fa innahu min alamati shiqa, ko fa innahu min alamati shiqa, domin yin hakan yana daga cikin alama ta ashiqa, alama ta rashin rabo. Ma'ana yana daga cikin alama ta wata cuta da mutum yake ɗauke da ita wacce take ta rashin rabo. In aka ce wa mutum ashaqi, shine mutumin da ma'ana bai rabauta ba. Shi yasa ran kiyama Allah ya ce fa minhum shaqiyyun wa sa'id, akwai wanda yake ma'ana marar rabo wanda ba zai samu rahamar Allah ba, akwai kuma wanda yake sa'id, wanda yake cikin aminci da kuma jin daɗi, wanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima kenan. To daga cikin alamu na ma'ana rashin rabo, in kaga mutum yana faɗan wannan magana to kila ta yiwu ba shi da rabo ne na samun wannan shirya. Wal khizlan, da kuma taɓewa, ma'ana yana daga cikin alamu na mutum cewa taɓaɓɓe ne. Wa tamsul basira, da kuma ma'ana shafewar basira, ma'ana albasira wacce take cikin zuciya da Allah madaukakin sarki yake sawa mutum ya gane gaskiya da ita, ya gane ƙarya da ita. Wannan sai ya zamto mutum, idan muka ga mutum yana faɗa haka to alamun mutum ba shi da wannan abin ne. Shi yasa Yahudawa da Allah madaukakin sarki bai ba su ma'ana ya musu damsul basira, suke cewa qalu qulubuna gulf, suka ce ai zukatansu ma'ana ba a buɗe suke ba, zukatansu a kulle suke, a garkama suke. Da haka yasa ba sa iya fahimtar gaskiya. Haka Allah madaukakin sarki ke wa malaiku cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah sai ya rufe zukatan nasu. Dan haka yana daga cikin alamu na khizlan da tamsul basira, ma'ana taɓewa da kuma shafewar basira, ma'ana mutum ya zamto baya iya hankaltar gaskiya da zuciyarsa, mutum ya ringa cewa shikenan kawai mu sai ran da Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu za mu daina. Insha Allah za mu tsaya a nan wajen. Yau mun dan yi tsawwala a karatun saboda kasancewar mun tsaya akan mazhaba da kuma ma'abocinta da ma'abocin wannan littafi. Insha Allah a karatu na gaba karatun zai fi haka sauri, kuma za mu iya ƙoƙarin wajen insha Allah ganin cewa littafin kusan kowa ya yi shi, kawai ta'aliki da za a yi akan wasu niqat mafi yawanci muke buƙata. Da haka insha Allah zai zama karatun namu zai dan yi sauri, saboda ba littafin nan kaɗai ya kamata mu yi ba. Littafin da suke ma'ana mashhuri a wannan mazhaba, su al-Akhdari, su al-Ashmawi, su al-Izziya da Risala, duka wa'annan ya kamata a ce mutum ya yi mururi da su saboda ya samu ma'ana wa'ayi wanda yake ta akan abin da ya shafi mazhaba ta Imam Malik. Kafin daga bayan Allah madaukakin sarki ya ba mu lokaci mu zo mu ɗauki fiqhul muqaran, shi ma mu karanta abin da Allah madaukakin sarki ya sauwaka mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.